Wannan tsarin, wannan shine musulmin ƙwarai wanda ya ci jarraba, ɗan uwa musulmi. Dan haka, ɗan uwa musulmi, dole ne mu rinka ruko da ababen da za su tabbatar da digadigan mu, ɗan uwa musulmi, kamun gittawar fitintunu. Abu na farko shine inganta imani. Abu na biyu, mu shagaltar da kanmu, mu mai da hankali zuwa ga wannan alƙur'anin da Allah ya saukar. Wannan ƙur'ani, ‘yan uwa musulmi, Allah yake cewa, wallahi da akwai wani abin da za a karanta, gawaki su tashi su yi magana, duwal watsu su ba da jawabi, ƙasa ta tsatsage, Allah ce shine alƙur'ani. Alƙur'an, ɗan uwa musulmi, Allah ya ce mun saukar da shi ne ba don komai. Allah ce kitabun anzalnahu ilayka, ce mubarakun, ba dan komai ba, liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ce mun saukar da shi ba dan ku yi tsafe-tsafe da shi ba, ba dan ku ɗauke kuna tabarruki kuna shafa a gangan jiki ba, ba dan ku rubuta ku sha ba. Wannan duka ba umarnin Allah ba ne. Abinda muke so da ku, ku mai da hankali zuwa ga abin da Alƙur'ani ya ƙunsa, dan fihi min akhbarul awwalina wal akhirin, yana da min labarun magabata da labaran da za su zo a nan gaba, duk akwai su a cikin Ƙur'ani. Babu waraka ga zuciya, ga cututtukan da zuciya take fama da su, kamar Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Idan ka bar Alƙur'ani baya, to ka bar jarrabauta a baya, ka yi gaba, ɗan uwa musulmi. Allah subhanahu wataala ya ce ka mai da hankali zuwa ga Ƙur'ani ta fuskoki guda uku. Na farko, ka yawaita tilawan Ƙur'ani, ka yawaita karatun Alƙur'ani, ɗan uwa musulmi. Abu na biyu, yawan hardar Alƙur'ani. Musulmi da kai ko hizibi 5 babu a kanka, ka je ka haɗu da Allah subhanahu wataala abin kunya, ɗan uwa musulmi. Abu na uku, tadabbur, ma'ana ka mai da hankali zuwa ga abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Allah ya umarce mu mu'amalanci Ƙur'ani ta wannan fuskokin, zai kasance waraka ce ga cututtukan da zukata take ɗauke da su. Annabi ya ce utlul qur'ana fa innahu yujaddidul iman. Ku yawaita karatun Alƙur'ani dan ba abin da yake sabunta muku imani, ya ƙarfafa alaƙar ku da Allah kamar yawaita karatun Alƙur'ani. Kuma ya ce utlul qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Duk wanda ya mu'amalanci Qur'ani ta wannan fuskokin, ɗan uwa musulmi, a gobe ranar ƙarshe idan aka zo, shi zai difa'i a kanka. Zai zamanto tamkar mutum ya je gun Allah yana jayayya a kanka don a shigar da kai aljanna. To Qur'ani in baka san da shi ta wannan fuskar ba, ba zai san da kai ba a ranar ƙarshe, ɗan uwa musulmi. Dole mu mai da hankali zuwa ga wannan Alƙur'anin mai tarin albarka. Allah kuma ya ce ma manzo, mun sabkar da Qur'ani linusabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Mun sabkar da shi dan mu tabbatar da zuciyarka da digadiganka akan mi? Akan gaskiya, akan wannan Alƙur'anin da abin da yake ɗauke da shi. Ɗan uwa musulmi, babu abin da zai tsare maka ibadunka, ya kiyaye maka su, kar su taɓu, kar su lalace, kamar yawan karatun Alƙur'ani da mai da hankali zuwa game abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Malam, idan ka nisanci wannan lamarin, ibadun da ka tara ma ɓacewa za su yi, dan duk za ka tai ka rabar da su ba tare da ka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu abin da yake cinye ma mutum lada kamar yi da mutum, kamar gulma, kamar sake harshe akan mutane. To ɗan uwa musulmi, idan kana son harshenka ya zauna ɗan, to ga mahuta: ka yawaita karatun Ƙur'ani. Annabi ya ce mi? Fa inna zikrallah saqalatul qulub. Babu abin da zai tsaftace zuciyarka, ya wanke ta da dattin da take fama, kamar yawan ambaton Allah. Kuma Allah ce wala zikrullahi akbar. Babban ambaton Allah shine Alƙur'ani. Babban abin da Allah ke son ka samu alaka da shi ta fuskar sa shine Alƙur'ani. Abin da ya huto daga Allah, abin da ya fito daga zatin Allah shine Alƙur'ani. Allah ta nan yake son ka samu alaƙa kyakkyawa gami da shi. Zuciya kuma idan ta samu tsafta, harshenka ya so ko bai so, dole sai ya zamna ɗan, malam. Amma zuciya idan ba tsafta, harshenka ba zai zamna ɗan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu abin da yake cinye ma mutum lada, ya tashi a kiyama ya gansa bakin talaka, kamar sakin harshe. Harshe kuma ba iya kama shi, ko ka ɗumke labba kamalan, wallah sai ka magana ta ƙasa. In dai ba mi zuciyar ta samu natsuwa, ba ta samun natsuwa Sai da yawan ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, dole mu lazamta ma kanmu waɗannan lamuran idan muna son mu tsira, mu gama duniyan nan lami lafiya. Komai kai zaka saba ma kanka, ɗan uwa musulmi, komai kai zaka saba kanka, ɗabi'a ta banza ta garin duk Allah ya bujirar da su. Ɗan uwa musulmi, ya baka zaɓi, ya baka wuƙa da nama. Abu na uku, ɗan uwa musulmi, na daga cikin ababen da za su tabbatar da digadiganmu akan imani, su ƙarfafa alaƙar mu da Allah, yawan ɗa'a na filfili. Ɗan uwa musulmi, mu kasance bayan kiyaye farilla a jam'i a gaba-gaba, ya kasance, ɗan uwa musulmi.